والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau ma za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda, littafi mai suna Ar-Rasulul Muallim wa Asalibuhu fi Ta'lim. Karatunmu da ya gabata mun tsaya a inda yake magana akan shaidan tarihi da ya yi akan cikan Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wurin iya koyarwa. To, ya yi magana sosai sosai, wanda ya rufe maganan shi da kawo maganan Al'imamul Qarafi, wanda ya kawo shi a cikin littafin shi Al-Furuq, da yake cewa da a ce Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayi da wata mu'jiza sai sahabban shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa radiya anhum, da to da wa'innan sahabban sun isa wurin tabbatar da annabtan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu za mu ci gaba inda yake magana hadduhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala mahwi al'amiyyati wa tahdhiruhu min al-futuri fi at-ta'limi wa ta'allum. Yanzu zai yi magana ne akan yadda Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake zaburarwa akan cewa a shafe dukkan gama gari, ma'ana mutum ya zama gama gari ba tare da ya san abin da ya kamata ya sani ba, ya zama koma baya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zaburar akan a shafe wannan, sannan kuma ya tsoratar akan mutum ya rinka kasala wurin karantar da ilimin da ya sani ko kuma ilimin da wurin neman ilimin da bai sani ba. To nan zai yi magana ne akan wannan. Ce wala garabata an yatakharraja ala yadayhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadha al-adad al-jamm al-ghafir min an-nas fi fatratin wajizatin min az-zaman. Yace babu wani abun mamaki idan an samu irin manya-manyan sahabbai, manya-manyan tabi'ai, manya-manyan atba'ut tabi'in sun fito daga makarantar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suna shiryatar da al'umma. Haka nan manya-manyan magada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda har yanzu ga nan hasken da suka ɗosano daga hasken Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi suke haskaka ma mutane, suna sadar da mutane da Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ce babu abun mamaki in an sami irin wa'innan adadi mai yawa daga cikin mutane, sannan kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Babu mamaki akan wannan. Menene ya sanya haka? Saboda sun fita ne daga hannun Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ƙyanƙyasa ne na Sayyidina Rasulullah, da kuma kasancewan fa innahu qad salaka bihim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maslaka ta'limil jama'i wa dafa'ahum ila mahwi al'amiyyati daf'a wa haddahum ala dhalika wa nadabahum ilayhi wa hadharahum min al-futuri fihi tahdhiran shadida. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi da sahabban shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka nan ma da al'umman shi, saboda bayan ya karantar da sahabban shi ya ije mana manhaji, ya ije mana salo wanda idan muka bi to za mu yi karatu ta daidai, haka nan za mu karantar ta daidai. To Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tafi da sahabban shi hanyan karantarwa, yanda yake karantar da su a cikin jama'a, ma'ana a dandazon su, haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana karantar da su, sannan kuma ya zaburar da su, ya shiryatar da su zuwa su kawar da abin da ake ce mishi gama gari. Ya ne gama gari? Mutum ya kasance ba abin da ya sani sai ɗan abu kaɗan.
Ya zama ya koma baya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zaburar da sahabbai da ma al'umma baki ɗaya akan su cire wannan abin, sabidda shi addinin Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam addini ne wanda da ya zo fara wanda ya fara ne da iqra, wanda aka ce iqra. Wannan kalman kawai ta isa mu gane cewa dukkan wani musulmi ba koma baya ba ne. Dukkan wani musulmi yana da kyau ya zamana yana da ilimi daidai gwargwado, ko da bai zurfafa ba can can. Hakanan kuma yana da wayewa shi ma, ko da ba zurfafawa ba can. Kada ya zamo za a ɗauke shi ba, kada ya zamo dai ba za a ɗauke shi ba yi da wayo ba, ya zamo ba za a ɗauke shi ba yi da sani ba. Haka musulunci ya zo ya karantar da mu, haka ya kamata musulmai su kasance, kada su zamo sun koma baya. Wannan ilimin kuma ba wai ilimi dole sai na addini, dukkan ilimi na addini. Hasali ma wa'innan ayoyin guda biyar da suka fara sauka a cikinsu suna ishara ne zuwa ilmoma guda biyu ɗin: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sannan kuma iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Wa'innan malamai suna cewa wa'innan ayoyi guda biyu dukkansu suna nuni ne akan ilmoma kala biyu, ko suna nuni ne akan littafai na Allah subhanahu wa ta'ala guda biyu. Akwai kitabullahi Manzur, akwai kuma kitabullahi mastur. Kitabullahi Manzur shine alkaunu gabaki ɗaya, littafin Allah wanda ake kallo, shine dukkanin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan da take nuni da wannan shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To wannan ayan tana nuni ne da mu karanta kaunu gaba ɗaya, mu karanta dukkanin halittu. Duk yanda muka zo muka kalli wani halitta daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙoƙari wannan halittan ya tuna mana Allah subhanahu wa ta'ala, ya kai mu zuwa gane girma na Allah subhanahu wa ta'ala, tare da gane gazawanmu, tare da gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake tasarrufi a cikin komai, mu ba ma iyawa. To wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, kitabullahi Manzur, littafin da muke gani su ne dukkanin halittu, Allah ya ce mu karanta su. Sannan kitabullahi mastur shine alqur'ani da ma dukkanin wani littafi wanda ilimi wanda zai hidimta ma wannan alqur'ani din, shi ma Allah ya ce mu karanta. Iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Wannan ayan ko ayoyin nan suna nuni ne akan wannan alqur'ani. To don haka ilimi na addini wanda yanzu muke kiran shi ilimin addini, ilimi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi, kuma mu sanya shi ya zamo mana tsani na neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, mu sanya shi ya zamo mana tsani na neman sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan ilimi na zamani wanda ake ce mishi ilimin boko, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi, tunda zai zamo duka yana daga cikin nau'in karanta littafin Allah ne almanzur wanda ake kallo, ma'ana nau'in karanta halittun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ayoyi da yawa, wa fi anfusikum afala tubsirun, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ayoyi da yawa ga suna, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari. Hakanan ayoyi suna da yawa wanda suke magana akan wannan. To shi ma wannan ilimi na boko ɗin an ce mu yi, matukan za mu sanya shi ya zamo mana tsanin da zai kai mu mu ƙara gane Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙara neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkansu ilimi ne wanda za su kai mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ilimin addini da ilimi wannan modern education, dukkansu za su kai mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zaburar da sahabban shi, ya zaburar da al'umman shi, kada a koma baya a zamo a ƙasa. A'a, wannan ilimin a san shi. Wa haddahum ala dhalika wa nadabahum ilayhi wa hadharahum min al-futuri fihi tahdhiran shadida. Haka nan sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma sahabban shi da al'umman shi gabaki ɗaya gargaɗi akan gazawa da koma baya wurin neman ilimi ɗin. Kuma wannan gargaɗin da ya yi akan hakan, ya yi gargaɗi ne mai tsanani.
Walidhalika aqbala ulaika an-nasu yatalaqawna al-ilm. Yace saboda haka ne za a gani sahabban sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sayyidina Rasulullah ko da yaushe yana zaburar da su akan neman ilimi, akan sanin abin da ba su sani ba. Haka nan sai su ma suka yi ƙoƙari suka fuskanci ilimin, kawai suna neman ilimi. Wa yatafaqqahuna fid din, suna neman sanin addini. Wa yu'allimu ba'duhum ba'da, sashin su suna koyar da sashi. Shine za mu samu a cikin sahabbai, wannan sahabin, sahabbai guda biyu maƙota ne, wannan sahabi dukkansu suna zuwa kasuwa neman abincinsu, abin da za su ci na duniya, abin da za su riƙe kansu, waɗanda suke ƙarƙashin su za su kula da su, suna neman wannan abin. To za a samu sahabban nan guda biyu sai su yi ittifaƙi, su yi yarjejeniya a tsakaninsu, wannan yau ya je wurin sayyidina Rasulillah, wannan kuma ya tafi kasuwa. Wanda ya je wurin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ya dawo sai ya samu wanda ya je kasuwan, sai ya sanar mai ga abin da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar, ga abin da ya ce a yi, ga abin da ya ce kar a yi. Shi ma wancan gobe sai ya je, shi kuma wannan wanda ya je yau sai ya tafi kasuwa. To haka suke yi, wa yu'allimu ba'duhum ba'da wa yata'allamu ba'duhum ba'da ba'duhum min ba'd. Haka nan kuma sashin su suna koya daga sashin su. Shine misalin nan da na kawo, abin da yake faruwa tsakanin sahabbai na sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hatta azalul ammiyata anhum fi waqtin qasirin ajil. Har dai sahabban sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan fuskantar neman ilimin ta hanyar sayyidina Rasulillah yana zaburar da su, yana karantar da su, a cikin ƙanƙanin lokaci suka kawar da rashin sani da koma baya a cikin ilimi ko rashin sanin abin da ya kamata a sani, ya zamana sun kawar da shi, babu shi. To shi Sheikh Abu Ghudda yake ya ci gaba da cewa aurad al-Hafiz al-Munziri fi kitabihi at-Targhib wa tarhib. Al-Imam al-Munziri radiyallahu anhu yana da littafi at-Targhib wa tarhib, ya fitar da hadisin da zai zo yanzu fi kitab al-ilm. A cikin littafin nashi ya fitar da shi ne a littafin da ya kira shi da Kitabul Ilm, fi babi tarhibi min katmil ilm, a cikin babi na tsoratarwa akan ɓoye ilimi. Wa kadhalika al-Hafiz al-Haythami fi Majma'i zawaid. Haka nan ma al-Imam al-Haythami, Ibn Hajar al-Haythami radiyallahu anhu, shi ma ya fitar a Majma'u Zawaid hadisin da zai zo fi Kitabil Ilmi, shi ma ya fitar da shi a cikin littafin al-ilm, littafin ilimi, fi babi ta'limi man la ya'lam, a cikin babin karantar da wanda bai sani ba. Dukkansu al-Imam al-Munziri radiyallahu anhu da kuma al-Imam Ibn Hajar al-Haythami, dukkansu sun fitar da wannan hadisin da zai zo. Sun fitar da shi ne an Alqamata bin Sa'ad bin Abdurrahman bin Abza an abihi an jaddihi Abdurrahman bin Abza radiyallahu anhu qala. Shi wannan an samo daga Alqamata bin Sa'ad bin Abdurrahman bin Abza. Shi wannan sayyidina an abihi, shi kuma ya samo daga baban shi, ma'ana Alqama ya samo daga sayyidina Sa'ad, shi kuma sayyidina Sa'ad ya samo daga mahaifin shi, shine Abdurrahman bin Abza. Sayyidina Abdurrahman bin Abza radiyallahu anhu al-Khuzai sahabi ne na sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yana daga cikin sahabbai masu ƙananan shekaru, wanda bararren bawa ne na Nafi bin al-Harith. Shi wannan sayyidina Nafi bin al-Harith akwai lokacin da ya fita daga garin Makka ya je yana son ya haɗu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai ya sanya shi sayyidina Abdurrahman bin Abza al-Khuzai ya zauna a garin Makka a matsayin kaman shi ne zai rinka kula da al'amuran garin. Yayin da ya je shi Nafi ya je ya sadu da Sayyidina Umar, sai yake ce mishi, wane ka bari a garin Makka? Wane ne zai kula da garin Makka? Sai ya ce ai ya bar wannan Abdurrahman bin Abza al-Khuzai ne. Sai yake ce mishi, wane ne Abdurrahman bin Abza al-Khuzai? Sai shi Sayyidina Nafi sai yake ce mishi ai shi mutum ne wanda ya san alimun bil fara'idi Wa qari'ul Qur'an, masani ne na ilimin alfara'id, ilimin gado, sannan kuma masani ne na Alqur'ani, yana karanta Alqur'ani sosai. To shi wannan Sayyidina Abdurrahman bin al-Abza yana daga cikin mutanen da Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi, Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, kamar yadda Ibn Kathir, al-Imam Az-Zahabi yake faɗi a cikin Siyar A'lamin Nubala, Sayyidina Umar yana cewa Alqur'ani daman yana zuwa hujja ne ga wasu. To daga cikin mutanen da yake zamowa hujja ne gare su ba a kansu ba, akwai Sayyidina Abdurrahman bin Abza. Shi wannan Sayyidina Abdurrahman bin Abza radiyallahu anhu shine yake ba mu hadisi cewa khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zata yau. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya hau mimbari yayi khutba, hamidallaha wa athna alaihi, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya yabi Allah. Thumma dhakara tawa'ifa min al-muslimina fa athna alaihim khaira. Sannan sai ya faɗi wasu jama'a daga cikin musulmai, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, ya faɗi alkhairin su. Thumma qala, sai sayyidina Rasulullah bayan ya faɗi wa'innan mutanen sai ya ce, ma balu aqwamin la yufaqihuna jiranahum, menene ya samu wasu mutane ba sa sanar da maƙwabtansu addini, ba sa sanar da su addini, wala yu'allimunahum, hakanan ba sa karantar da su, ba sa koyar da su, wala yufattinunahum, ba sa wayantar da su. Wani riwayan kuma wala ya'izunahum, ba sa wa'azantar da su, wala ya'murunahum, kuma ba sa umurtan su su yi aiki wanda yake na daidai, wala yanhaunahum, kuma ba sa hana su su yi aiki daga ba sa hana su daga ba sa hana su su yi aiki wanda yake ba mai kyau ba. Sai na Rasulullah ya yi wannan tambayan bacin ya yabi wasu, ya ce to me ya samu wasu mutane ba sa sanar da maƙwabtansu addini, ba sa koyar da su, ba sa wayantar da su, wani riwayan kuma ba sa wa'azantar da su, sannan ba sa umurtansu da aikin alkhairi, ba sa hana su aiki saɓanin alkhairi ɗin. Sannan ya ci gaba da cewa sayyidina Rasulullah, wa ma balu aqwamin la yata'allamuna min jirani, menene ya samu wasu mutane ba sa iya koyan karatu daga maƙwabtansu? Shi ma wannan akwai riwayan da ya zo shine la yatafaqqahuna min jiranihim, ba sa neman sanin addini daga maƙotansu. Sai aka zo wala yatafaqqahun, kuma ba sa neman addini, sanin addini daga, wala yatafaddanuna, kuma ba sa neman wayewa daga maƙwabtansu. Kamar yadda na faɗi a saman cewa wani riwaya wala yatta'izun, me yasa ba sa wa'azuwa daga maƙwabtansu? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan maganan na cewa ba sa karantar da maƙwabtansu ko kuma maƙwabtansu ba sa koya daga wurin maƙwabtansu yana daidai da misalin da na kawo na Sayyidina Umar radiyallahu anhu da shi da maƙwabcin shi, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, wannan ya tafi kasuwa, wannan ya je wurin Sayyidina Rasulullah. To wannan maganan na Sayyidina Rasulullah yana daidai, tunda maƙocin shi ne, in ya je ya dawo zai gaya mai abin da aka yi, shi ma in ya je ya dawo zai tambaye shi yaya aka yi. Sai Sayyidina Rasulullah ya ci gaba da cewa wallahi la yu'allimanna qaumun jiranahum, na rantse da Allah wasu mutane su karantar fa da maƙwabtansu, wa yufaqqihunahum, kuma su sanar da su addini, wa yufattinunahum, su wayar da su, ko kuma wani riwayan wa ya'izunahum, ko kuma su wa'aztar da su, wa ya'murunahum, ko kuma su umurce su da ayyuka na alkhairi, wa yanhaunahum, hakanan su hana su ayyuka saɓanin na alkhairi. Wala yata'allamanna qaumun min jiranihim, hakanan kuma wasu mutane su koyi karatu daga maƙwabtansu, wa yatafaqqahuna wa yatafattanuna, hakanan su nemi sanin addini daga maƙwabtansu, su nemi wayewa daga maƙwabtansu, ko kuma su wa'aztu daga maƙwabtansu. Aw law ajilannahum al-uqubata fid dunya, Ko kuma in yi musu gaggawan uquba a nan duniya, in ji wa? In ji sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan magana na sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam babban magana ne wanda yanzu mun gafala, ba ma mu san wannan maganan ba. Wani ma ba maƙocin ba ne, daga wani wuri ne zai taso ya zo mai har inda yake zai karantar da shi ɗin, amma ba zai iya ba da lokaci ya tsaya ya ɗauki karatun ba. To wannan kuskure ne. Addinin Musulunci addini ne na ilimi, addinin Musulunci addini ne na wayewa, addinin Musulunci addini ne na ci gaba, ba koma baya ba. Don haka yana da kyau mu faɗaka sosai sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wurin gyara abin da ya ɓaci, sannan kuma ya tabbatar da mu akan abin da yake daidai, albarkacin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu za mu tsaya a nan. Hadisin da muke karantawa ba mu kammala shi ba, amma dai nan ya zo gaɓan inda za a iya tsayawa. Insha Allah a karatunmu na gaba sai mu tashi daga inda muka tsaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.